Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da kowa a cikin wannan shiri na ciwon ƴa mace. A shirin na ciwon ƴa mace, idan ba ku manta ba, yana kawo muku abubuwa daban-daban wanda suka shafi mata. A yau a cikin shirin muna tare da
Zulaiha Zubairu Tahir.
Malama Zulaika, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
An zo lafiya?
Alhamdulillah, malam.
To, kamar yadda dai kuka sani, Malama Zulaika ba baƙuwa bace a cikin wannan gida da kuma shirye-shirye na wannan channel da muke yi. Sai dai wasu daga ciki sun santa, wasu kuma ba su santa ba. A yau muna so mu taɓo wani al'amari ne wanda ya shafi cikin gida, wanda muka laƙana ma abin suna da cewa matsalolin cikin gida da kuma mafitarsu. So da yawa a cikin gidajenmu muna cin karo da matsaloli da dama, kuma kashi daban-daban. Wasu za mu iya magance su cikin sauƙi, wasu kuma ba za mu iya magance su cikin sauƙi ba. Mata, yara da dattijai, duka matsalolin yana shafan su. Idan na ce matsaloli cikin gida, to yana nufin wani abu mai yawa wanda yake a tattare a cikin gidan. Wannan dalili ne yasa muka zauna da malama domin mu tattauna kuma ta mana fashin baƙi akan abin da take hararowa wanda yake faruwa a cikin gida. Na farko, malama, menene matsalolin cikin gida?
To, alhamdulillah, muna godiya da Allah da ya kawo mu wannan lokaci, kuma har ya ba mu iko, ya ba mu dama da za mu tattauna akan wannan matsaloli, mu san shi kuma mu san maganin shi. To, watan malama, idan aka ce matsaloli, kin ga matsaloli suna da yawa.
Sosai.
Matsaloli ba kaɗan ba ne wanda ya mace take fuskantar shi a gidan mijinta. Walau da maƙwabta ne, walau da mai gidan ne. To, idan an ci sa'a matsalan ita kaɗai ne a gidan, daga ita sai mai gidanta sai 'ya'yanta, matsalar takan zo da sauƙi. Ba kamar tana haɗe da wasu ba. Idan ita kaɗai ne a gidanta, akwai matsaloli wanda ake fuskanta wanda muke jin ƙorafe-ƙorafe daga mutane game da shi. Na ɗaya dai, za ki ga mace ne a gidanta, bata san meye ma ya kawo ta gidan ba ma tukunna.
Babban magana.
Eh, bata san ma me ya kawo ta gidan ba, malama. A ita dai kawai an ce mata aure. Bata a gaya mata cewa akwai ƙalubale a gidan nan da za ta fuskance su kala-kala ba. Sai dai kawai a ce mata in kin je dai ki riƙe aure, ki yi haƙuri. To, bayan haƙuri, don Allah mu iyaye ne mu dinga gaya musu akwai cin karo, akwai matsaloli da dama wanda ake samun shi a cikin gida.
Wannan gaskiya ne.
Na farko shine farkon rayuwanta, yaya za ta yi zamantakewanta tsakaninta da mai gidanta. Idan ba a sa yarinya a hanya ba ko an koya mata ba, akwai babban matsala. Don idan yarinya ta zo gidan miji, tana tsammanin a'a cewa ai mun yi soyayya da saurayi a waje, ai mun yi soyayya, za mu zo gida ma ai soyayya za mu ci gaba da ɗaurawa. Bata san fa akwai waɗannan matsalolin da za su biyo baya ba. To, matsala da zai biyo baya shine yaya za mu fuskanci rayuwarmu na cikin gida da kai. Abu yana faruwa da dama na samun saɓani. Kina ya mace, yarinya, an kawo ki, za ki ɗau fushi. Ai ya min abu kaza, kira ƙawarki wani, zayyana mata, ai abu kaza yayi min, abu kaza yayi min. To, kin ga kin burmama cikin ki wuƙa.
Ya zama rashin sirri.
Ya zama rashin sirri. To, daga nan sai a fara samun matsala. Idan ƙawarta ta mai sirrin ce, za ta bata shawara. Idan kuma ba ta arziki ba ne, ita ma za ta ƙara ingiza ta ne ta kai ta wani maƙuran da za ta ingiza mijin ya kai ga zuciya. Kila ta yiwu yana haƙuri da ita ta kan matsalolinta, wasu matsalolin ta yiwu kila ita ba kyautata mishi ba daga yin auren, ko kuma a'a ba ta kimanta shi. Akwai wannan, za ta ga yarinya tun da zaran ta shigo gida ba za ta dinga ba mai gidanta wani daraja da kima na musamman ba. A'a, tana ganin ai tunda na shigo yanzu daidai muke, ba za ka nuna min komai ba, ai na riga na shigo gidan. To, mu sani cewa wannan matsala ne babba wanda iyaye, mu iyaye ya kamata mu dinga sanar ma 'ya'yanmu cewa idan fa suka shigo gidan nan fa akwai matsaloli da ake fuskanta.
Na haƙurin nan da ake cewa ka yi haƙuri, sannan kuma akwai wasu ƙalubale da suke biyowa baya. A da can za a ce ƙila ba wa'annan ƙalubalen na halin zamantakewa rayuwa. To akwai su, sai wanda ya danne ne dama.
Haka ne.
Sai wanda ya danne. To yanzu yaran namu idan su a nan a tsakiyar ka ake cewa malama. To ta yiwu yanayin da ta ga a cikin gidansu ana yi, to bari in zo in ɗabbaƙa shi ma a ɗakin mijina, wanda abin ba haka ba ne. Gashi za ki gansu yaran kamar suna da wayo haka, amma ba su da wayon.
Haka ne.
Za ki gansu suna soyayya, za ki gansu kuma abin da suka shiga cikin gida ba za su aiwatar ba.
Haka yake.
To wannan ƙalubalen da ake fuskanta a cikin gida kenan. Sai yarinya ta horu a gida, ta shigo gidanta, ta san eh ƙalubalen zaman gidan aure daban yake da na gidansu, daban yake da na soyayyar da suka yi da saurayi a waje, sannan za ta zauna ma a gida.
Wannan gaskiya ne. To malama, ba ki ganin wannan kamar matsalar laifin iyaye ne mata? Saboda ina ganin iyaye mata su tun da yara suka fara suna ƙanana, ko ce tun suna ciki, kai uwa kai kake ɗauke da cikin har ka zo ka haifa, har yaro ya zo ya fara tashi, har ya dai ya kai wani manzari a gaban ka. Ina ganin iyaye mata ne ya kamata su fara su nuna ma yara tun da farko. Ki nuna ma yarinyar ki yaya ake zaman auren. Kai lokacin ta fara soyayya, take ta giya soyayya, a'a, bai kamata uwa ta sake ta ba da ba. Ni fa a nawa tunanin ina ganin su iyayen ba su ne ya kamata su janyo 'ya'yan ba.
Malama, ai baki sani ba, wasu iyayen ba sa janyo 'ya'yan a jiki. Sai ka ce a'a, matsala yarinya tana fama da shi tun daga gida, bari ka bar ma ko makwabtanka ko wata ƴar uwarka, wanda idan kai da kanka baka ji matsalar ƴarka da kanka ba, ba wanda zai rufa ma, ko ba wanda zai ji matsalar ƴarka ya bashi shawarar da ya dace.
Da ya kamata ne gaskiya.
Kai ya kamata ku dinga jin ƴaƴanka a jikinka, kar ka sake su.
Sosai.
Idan kana jin matsalar su, idan kana zama da su kana hira, to shi ne zaka ji damuwarsu, ka ji meye wance damuwar wance, ya za mu yi mu gano matsalarta, me za mu yi mu warware mata damuwar da ke damunta. To idan fa ka ce kai za ka dinga nesa nesa da 'ya'yanka, to duniya za su kwasa.
Wannan gaskiya ne.
Duniya za su kwasa. To tun daga nan ne za a samu matsala a gida. To ina janyo hankalin mu iyaye, ya kasance 'ya'yanmu su zama su ne abokanan hiranmu. Idan kin san ke ba ki da wani abin alkhairin da 'ya za ta gani a gani, to dole ki nisanta da 'ya, don kar ta ga abin sharri da kike ma mahaifinta ko wani abu da kike yi a gidan, sai ki nisance ta. Amma idan kin san abin kirki kike yi, to dole ki janyo ta kusa da ke, ki nuna mata ga abin alkhairi. Yaran yanzu ma suna da wayo, suna gani, sun san meye wannan fa abin, amma za ta ce ai ma ko so ɗaya ne uwar ta taɓa kuskuren kwatantawa, za ta ce ai ma uwa mama na ga ta aikata kaza, kuma amma fa ta san ba kyau, sai ta gwada don ta ji shin menene wannan abin.
Haka
To tun farko karki Ballantana har 'ya'yan su gani.
Gaskiya ne.
To akwai matsaloli da dama a cikin gida da suke bukana irin wa'annan. Yanayin yanda zamantakewan rayuwa yake ciki a yanzu malama, abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya ce za ki ganta ta kai ta kawo ta isa ma auren, amma me ake duba? Gidansu.
Haka ne.
Gidansu, wani gida take, yaya take, ina take banɗamawa, ina take fantamawa. To dole kai yanzu ba a lura fa da dabba kaman kai ko kuma kaman 'ya'yan da kake kiwo.
Eh, akan ce an bar kiwon dabba yanzu.
Yanzu na mutum ake yi. Yanzu irin wannan rayuwar ake yi. Kina can baki damu da mutum ba ne, kina kashe wutan gidanki, amma wani yana sunsunowa. Sai ya sunsuno ya ji shin menene a cikin gidan nan ne.
Haka ne.
Saboda ya ɗibe ki ya kai ki duniya, in ma kin yi, in ma baka yi ba.
Haka.
To dole sai mun killace sirrin da ke cikin gidanmu, mun san zamantakewar tsakaninmu da mazaje, sannan 'ya'yanmu su ma su gani in sun je gaba da za su aiwatar. To akwai waɗannan matsalolin.
Tabbas.
Sannan matsalolin zamantakewa sirri na 'ya mace a gidanta da mijinta, so tari ba mu da shi wasu. Idan kina da ƙawa da abu ya faru da ke, a'a mun yi kaza ne, ai tana shigowa, ke wance taho taho ta kije an fance ma, ko kuma a'a ai abu kaza ya faru, taho taho, wancan fa ita fa ba fa auren take.
Babu sirri.
Ba sirri. Tana zuwa sai ta fara zayyana mata matsalolin cikin gidanta, kin ji kin ji kin ji kin ji, sai ta a tafa.
Ai kuwa kaza ne kaza ne. To daga nan sai ta kulla mata, in ma in bata sa ta fita a gidan ba, ita ta shigo, to za ta fantara ta ita ta tafi.
Subhanallah.
To irin waɗannan al'amura na gida, na rayuwar zamantakewan gida, akwai su malama da dama masu ciwo, masu zafi, wanda in kina ƴa mace kika ga wata ƴa macen tana aikata sai kin yi kuka.
Wannan gaskiya.
Saboda duk uwa da ta haifa ba za su so ta ga 'ya'yan wasu suna abin da wasu suke yi ba, ba za ta ji daɗi a ranta ba. Kar ka ce wa a'a sai ka haifa za ka tsawatar.
Haka yake.
Ka tsawatar ma wani, kai ma za a tsawatar ma da naka. Idan ka tsawatar ma da naka, wani ya ji zai yi.
Wannan magana
An ce kai idan baka da uwa ka ji ana uwa faɗa, ka saurara.
kai ka tsaya ka saurara.
To irin rayuwar da ya kamata a yi kenan, ba kamar rayuwar da ake fama da shi yanzu ba. Sai dai ga nan dai kamar irin ba musulunci ne a tattare da mu, ko ba tunani ne, ko ki rasa wani irin rayuwa ne yanzu muke fama da shi malama.
Wannan magana da kika ta tuna min wata magana da ta ɗan faru a kwanan nan kaɗan, ko wani abu da ya faru na cewa idan ya ta ga mahaifiyarta tana yin abu sai ta ɗauka, ko da abin mai kyau ne ko mara kyau ne, ita ma sai ta ɗauka ta ɗan jaraba ta ga ya abin zai kasance da ita in ta yi.
Kuma ta jarraba ta gani.
Wani ya auro wata haka, ta burge shi komai tsaf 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 ya aure ta. To da ya zo ya aure ta, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, irin dai ana ta cin amarci ɗin nan, ba ta girki. Abu ya kai sati ɗaya, in ya ce mata ɗaya da girki, sai ce ita fa a gidansu fa su ba sa girki.
Ta kin ji.
Sai dai a ɗauke ta a moto a je a siyo abinci.
Ba sai yiwu ba.
Kullum haka ake yi, kullum haka, tun yana yi yana yi yana yi yana ganin kamar abu zai zo ya ga abu dai ya ba na ƙarewa ba.
Sai a zuciya.
Kuma gida ba gyara, ba shara, ba wanke-wanke, ba wanke toilet, ba komai dai na gyaran gida, ba komai.
Kin ji. Matsalar.
Amma dai ta gyaran gida ba komai, amma dai ta san ta wanka dai a jikinta. To abu an fara kamar da wasa kamar da wasa, miji fa yau da gobe yau da gobe, har ya gane cewa fa yarinyar nan fa ba ta da niyyar fa ta gyara. Tun yana mata ɗan nasihohi, yana mata ɗan nasihohi, saboda amarya ce, ana ɗan lallaɓa ta, ana ɗan ririta ta. Daga ƙarshe ya ga cewa fa ba za ta gyara ba, ya ga cewa yarinyar nan shi ba ma zai iya da ita ba.
Ba zai iya. To a ƙarshe ki
Sai ya zo ya ɗan fara complain, ke kam ya ɗan fara ɗan mata faɗa, ya kamata ki kaza ki kaza, ce ita fa sam a gidansu fa ita su fa ba sa yin komai, saboda haka ita bata iya komai ba, gida yana ta gwari dan ba amarya ba.
su ba a yi. Daman ƙarshen ta kenan. Gashi dai iyaye za su kashe kuɗi malama, a sai turare, aure wannan, a sai wannan, amma wai kina ƴa mace ki gaya min yadda matsala ba za ta auku ba malama a cikin gida.
Sosai. To babu gyara.
Ba gyara, sai da kin san ki watsa ruwa ki sheƙa wanka ki fita saboda za a je
Daga ƙarshe yawwa, wannan shi ta sani.
shi ta sani.
An bar ta a cikin gida ko da yaushe za ta in ta tashi fitar ta yawon ta za ta yi wanka ta waje.
To a gidansu malama da ƙila masu ma'aikata suke da shi ko?
Ma'aikata ne a cikin gida.
Yawwa, to su za su yi musu komai, hatta wanki wannan irin wannan
Su za su yi wani abin kuma wanda ba ma'aikatan ba su ba, iyayen ba za su yi ba, gidan shi ma gidan nasu ba wai wani wannan ba ne, tunda duk gidan da aka ce matan gida ita bata iya komai ba, to duk yanda kike so ki sami gida ba ki same shi ba.
ba ba za ki same shi ba.
Tsaftar da kike so ki gani a wurin ba za ki
Ai ko yaya ne za ki tashi ki ɗan yi wani abu. Akwai rana na musamman ma da ya kamata a gidanki ke ki sa shi. Wannan rana ki ne da za ki kakkaɓe can, ki share can, ki share can, sai kin ga gidan ya sake miki da kanki.
ranar gyaran gida. Wannan gaskiya.
Sharan yara daban, naki da zaki yi a gida daban. To muna janyo hankalinmu ire-iren mu masu 'ya'ya ga su nan cike da gari.
Gaskiya.
To mu dawo mu shiga hankalinmu, mu san fa akwai fa matsalolin nan fa da yawa da suke fuskanta. Sannan wata malama ba za ki same ta ta iya magana da mijinta ba.
Gaskiya. Eh, suna nan da yawa.
Ba magana, ba iya magana, ba iya tarairaya idan mai gida ya dawo.
Suna nan da yawa.
Babu. Sannan kuma gashi ya dawo ya samu mu a ƙila ta tura wannan kaya nan, ta tura nan, kawai iya da za a ijiye mishi abinci sai a ijiye mishi duk abinki. Yana lura, yana hangen nan sako da sako, yana ganin shin kayan nan da na bar shi tun kwana kaza kayan nan suna wurin, to ya za a yi ba za a kai shi ba.
Yana nan a wurin.
Wani ma ko da ƙarfin hannu ma zai ɗauki hannu Zai sa hannu ya ɗan kaukauda, wai ko za ki gani ke ne hankali ki tunani.
Ta ɗan yi tunani.
To wallahi wasu matan ba sa tunani. Wasu dai a cikin gidan nasu ma malama, to kila kin ga wannan da kika kawo misalin ta, sai za ta fita ne ta san wanka, a gidan nata ba ta san wanka ba.
Sosai. To ya za a yarinyar ta ɗauka.
Ta ɗauka.
Shi da je aure ya ganta ƙyale-ƙyale ƙyale, daga ƙarshe sai ya koma gidan uwar gida, ya ga cewa ashe shi yana da matar shi ma ne lafiya wanda ya kamata.
wanda ta kuma To irin matsalolin da ake samu kenan mazajen yanzu ma malama, in dai ka gyara ta gida, to wallahi in ka ɗauko wata ka kawo, za ka ga ta gidan nan fa me wancan ta fita da shi.
Sosai.
To akwai wa'annan matsaloli da yawa ba sa irin.
Akwai da yawa, mata da yawa ba Miji ya dawo daga wurin aiki, ya zo tsakar gida, ya ci karo da
Ya ci karo da kwanukan abinci.
Wani ma da kawai zai ci karo, wani to guda yana ta bi, ya shigo ɗaki nan ma ya ci karo, kaya ga su nan, ga datti nan, ga menene, ya shiga ga biki, ya zauna akan kujera, ya ji yara sun zubar da ruwa, ko an shafa miya, ko an yi menene, ya tafi kan gado ya nutsa na cikin fitsari, da ya rasa ma inda ba zai sa.
Kuma wallahi malama irin Yau gidan yaran yari gaba ɗaya wannan suna nan, suna nan da yawa ba adadi malama a cikin duniyan nan na.
kamar an ga gidan wannan. Tabbas.
Suna nan. To su da haka muke jin hankali mu gyara, mu san menene ya kamata mu yi da hankalinmu da tunani. Yanzu wata al'amari na kishi da wani abu duk ba shi ne ba matsalar cikin gidanmu. Mu san yaya ne matsalolin da mazajenmu suke fita. Ya kamata tunda mai gida ya fita, a'a ya dawo, da wani yanayin ya tafi, da wani yanayin ya dawo. Wasu ba abin da ya dame su, ba su sani ba.
Sosai. Akwai
Wani yanayin mai gida ya fita, a farin ciki ya fita ko a wani yanayi ya fita na bakin ciki. Za ki kiyasce malama sau nawa ne mace a gida mai gidanta zai fita ta ɗaga waya ta kira shi, wane ka fita ka isa, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Za a iya Sai an ƙirga.
Akwai na umri, amma ba Da yawa waɗanda ba sa irin Ba ruwanta, inda ya kama hanya ya tafi, to ita fa sai lokacin da ta ga ya
Yawa ba a yi. Ta ya dawo. In ya dawo ma in kin ganta da shi matsalar ta ne.
Sosai, ko kuma ta ga hannun Da leda.
Ta ga hannun shi da ɗan naira. To da leda, yawa za a na tsaraba. To shine, amma akwai matsaloli da yawa gaskiya.
Akwai su.
Akwai su. Saboda haka mu sai mun gyara, da ni da kai da ke da kuke kallo, to mu gyara wannan matsalolin, mu fuskance wani rayuwa ne yanzu ake ciki da ya canza. Komai na rayuwa ya zama abu ya canza.
Sosai.
Sai an lura.
Sai an lura kan.
Sai an lura tukunna.
Saboda ko da ma yanayin yanzu da ake ciki na damuwa da kuncin rayuwa misali, Na babu.
Na babu.
Na babu ke da aka bari uwar gida a cikin gida, ya kamata ki gyara shi in ya fita, in ya samu, in ma bai samu bare ya dan shigo ya dan ji dama dama, saboda ya zo ya samu gida da kyau, an share a ɗaki, ya zo ya samu da kyau, wurin kwanciyar shi akwai kyau, to wannan ma zai dan sa ya dan ji sanyi a cikin zuciyar shi.
Wallahi ma Ko bai samu abin da ya kawo ba, ya same ki da waɗannan ɗabi'u na tsafta da abu, to zai samu natsuwa. Ke ne mai lallashin shi yanzu, ba shi ne mai lallashin ki ba.
Wannan gaskiya ne.
Dole ki san yadda za ki kwantar mishi da hankali a matsayin shi na tun ya fita tun safe bai samu ba, gashi ya dawo. Bai kamata a matsayin ki na matan gida ki ɗaga mishi hankali ba. Ya kamata ke ne ki zama mai kwantar mishi da hankali.
Gaskiya.
Don kar ya fuskanci wani rayuwa. Don daga yau idan ya fita ya je yau ya dawo ya samu haka a gare ki, gobe ya dawo ya samu haka, sai ki ga an ce a aƙila jini ya hau, ko ga can ya faɗi an tsinto miki shi, ina damuwa Ga ta waje ga ta gida malama.
Lallai kan damuwa ta ga ta waje ga ta gida.
To ya kamata mu san halin da muke ciki a wannan rayuwa na yanzu da muke fuskanta, mu kuma san mafita yadda za mu yi gyara al'amuran da za mu kalle su su zama mana mafita ne a tattare da mu a cikin gidan. Mafita suna da yawa malama da za ka bi ta hanyar su. Idan ka bi Allah, ka riƙe sirrin gidanka, ka riƙe 'yan 'ya'yanka da mai gidanka cikin salama da natsuwa da kwanciyar hankali, ka samu mafita.
To ai malama, wasu za su ce to ni yanzu na fita bai bar min komai ba, ba ni da omo, ba ni da sabulu, ba ni da wani abu, ba ni da abin da zan ci, ta ina zan samu mafita?
Baya yiwuwa yanzu ya mace, kina ya mace, ki zauna kina jiran namiji sai ya kawo miki. Ba zai yiwu ba a wannan rayuwar yanzu, baya yiwuwa. Ba zai taɓa yiwuwa ki zauna ki ce namiji. Da ana ma 50-50 ne malama, yanzu sai dai ila namijin ya yi 20 ke ki 80 in kina nema. Idan kuma kika ce ke zaune gari ne banza.
Banza.
To wallahi zaki ta ganin faɗuwa a tare da ke ko akan ƴaƴanki, ƴaƴan makwabta, sai kin ga faɗuwa. Ballantana ko da sabulun nan aka baki da shi da omo a gida, malama, shi ma matsala Ya isa a cikin wannan rayuwar da ake ta tsadar rayuwar nan da ake yi.
Kaɗai ya isa. Wannan gaskiya.
To don Allah don Annabi mata mu tashi, yanzu ba a zama a cikin gidanki, zaki sana'anki da wayar da take hannunki, zaki neman kuɗi da ita ta kawo miki, kina zaune a shigo cikin gidanki a siya a siya ki siyar. To da wannan nake jan hankalin baki ɗaya, mu ji tsoron Allah a cikin al'amuran cikin gida, zamantakewa tsakaninmu. Su ma mazajen su ji tsoron Allah, su karkato da matansu, su dinga fuskantar menene, wani damuwa ne macen take ciki, da shi ma zai warware mata damuwarta. Don ita ya mace yanzu ita damuwarta bai wuce na 'ya'yanta ba.
Haka ne.
Duk abin da ta samu a gidanka ne, kai ma an ka samu ita ce. To me zai sa ba za mu haɗu mu zauna mu ce ke wance ni fa yanzu duk abin da nake samu gashi kin gani? Wai a'a, namiji ba zai faɗi haka ba. Kafin ya shigo gida sai ya kasa kuɗi, ya kasa gefe da gefe, wani ya sa a hula malama, wani hassafa saboda ke Haba malama, kuɗin da aka samu ba za a shigo da ita duka a aljihu ba.
Duka malama.
Ke da ta shigo tana kallon aljihu, da aljihu ya ɗan tasa sai
Kin san maza sun ko da mace ta yi tsin da bakinta tana ganin kwana biyu ka da kuɗi, bata ko da kana da kuɗin ka ɓoye bata gani ba. To duk ranar ta ka zo da kuɗi ka ɗan ciro ka ɗan haɗe a kan benci ko kuma ka sa a cikin hula. To da ta ɗan leƙa ta gan shi. To shi ke gari ya ce to ka ga da rana ka ga alƙawari ka ga ne ba ka kawo ba ya ƙare.
Ba za a yi magana abin da aka zama dole ba.
To su kuma maza
Su kuma ga abu. To wannan ɗan wanda ya ɗan sa a hulan shine ya so ta bandu.
Eh, shi ne so ta gani wani ya sa kuma da ka ga ita kawo kwabula
Wannan ma ban har cikin safa sai su
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ke kuma wanda kin san in ya samo dole ki zaunar da shi magana ne. Yanzu dai malama ba wani magana ta ƙyale-ƙyale a rayuwar nan. Yanzu waɗanda kike da su ki samu ki tattala.
Gaskiya.
Harka ne ko yanzu na abin da za a ci a rufa ma kai asiri shine. Amma idan kika ce ƙyale-ƙyale ne zaki yi, a'a kallon wance ta yi, a'a wancan ta canza, wannan ta yi, zaki sha wahala.
Sosai.
Amma a'a, abin da ya zama miki lalle lalle abinci, sabulu, omo, to shine yanzu zaki matsa mishi. Amma kin ga magana idan kika ce biki ne ko suna ne, ke mai dangi ne, yanzu dole ko kawo wani zaka ɗaga wani, kuma dole ma ki fita ki nema ke ma.
Sosai.
Dole ki nema saboda duka ku haɗu ku rufa ma Asiri.
Rufa ma kai asiri. Sosai ko.
To wannan shine a takaicen takaitawa, da fatan wanda aka yi domin za mu ji
Kuma matan da kuma mazan.
Matan duka da mazan.
Don ya kamata su ma mazan ta wani ɓangaren su
Su ma su kalli matan.
Yawwa, saboda su da farko duka gaba ɗaya ragamar gida tana hannunsu.
Hannunsu.
To amma yanzu saboda yanayin rayuwa da aka tsinci kai, Yawancin mata suka dage gaskiya, don ana ganin yawancin mace ma da sai kiga mata ba sa sana'a, suna
Rayuwa. A cikin gida. To malama tana huta da dama.
na akan gado
Yanzu na gaya miki a nan kusa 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 da mu ba su san sana'an ba, ba su san matsalar mu nema ba, hatta a shana namiji wallahi sai ya siya.
Haka dai.
Farar ɗaya Allah ya ɗauke shi.
La haula wala quwwata.
Yanzu in kin ga inda take kwajin kwajila bayan Allah nan, wallahi sai dai abin da ya abin godiya.
Amin ya Allah, da fatan wanda aka yi abin don su sun ji. A nan kuma za mu ja labulen wannan shiri a madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, a malama Zulaika da muka tattauna tare da ita, sai Ibrahim Sani da ya riƙe mana kyamara, ni ne Sira Shitu da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya.